Bismillahirrahmanirrahim. Rigar Saje, kashi na 17. Ya wuta haɗiye da ƙyar tana mai zaro idanuwanta, ta ina ma za ta yarda wannan sangamin ya ce zai yi mata wanka. Cikin in'ina ta ce, "Ni bana buƙatar taimakonka, ni fa ba ma wanka zan yi ba, ai na yi tun da safe, kawai ni mu je ka buɗe min ƙofa na fita. Ina kai ka ce baka san ni ba, kuma fa cewa kai na fita a rayuwarka, ka kira ni da maciya amana, ka wulaƙanta ni." Bakinsa ta ji a cikin nata, laƙwas ta idan ta fara karɓar saƙonnin nasa, duk da cewa ba haka ta zo ba. Kuma so take yi ma ta raba kanta da shi, amma kamar mayan ƙarfe haka yake manne mata. Sai da ya raba ta da kayanta tsaf sannan ta kula da aikar da yake shirin yi mata. Dan jikinsa banda rawa babu abin da yake yi, duk wanda ya gansa ya san yana cikin matuƙar buƙatar ta ne. Ture su take ƙoƙarin yi tana sakar masa kuka, amma a banza. Yana gab da cimma matsaya suka ji wani mahaukacin bugu da ake wa ƙofar kamar za ta balle, ga kuma hayaniyar jama'a. Da sauri ya nemi kayansa ya saka, sannan ita ma da jikinta ya gama tsami ta mai da kayan nata da yi watsi da su a ƙasa ta saka. Tare suka fito, ya buɗe ƙofar kamar wanda aka hankaɗo, sai ganin Sakina suka yi ta faɗo falon kai tsaye. Kallonsa ta yi ta sheƙe da wata iriyar dariya. Kallon 'yan gidan da aka tara ana kallon ikon Allah ta yi ta ce musu, "Kun gani ba? Ai na sani maciya amana ne, kun ga wannan Malik ɗin, na rantse muku butuli ne shi. Nan na zaunar da shi na gama kitsa masa abubuwa da dama akan wannan yarinyar, amma yayi baris da ni. Kai har fa sharri na mata nace tana neman maza, amma wallahi ina faɗa muku sai ya watsar da zance na. Akwai wani abokinsa Ketu, wato Kabir Khan, ai dadirona ne, wallahi neman juna muke yi da shi, kuma fa ta bayana ma yake nema na. Ha, ai in faɗa muku na more fa." Haka muka haɗa mata tuggu ta yadda shi Ketu ɗin zai neme ta ya ji yadda take, amma sai muka fara ɗauke hankalinsa da wani bature da zai mana aikin. Abin dariya ya bata, wallahi mun neme sa mun rasa. Aikin san ban baku labarin nan ba. Kallon babanta da ke mata wani irin kallon tsana ta yi ta ƙarasa wajen ta ta ce, "Shiga ɓangaren mamanmu zaka ga abin mamaki, a haukace ta haukace fa." Ya ce, "Alhakin maman Sabira ne da ke damunta, a ita ta haukatar da ita. Kuma baba, na baka wani labari." Kallon gefe da gefen ta yi alamar ka kowa ya ji me za ta ce, sannan ta ce, "Baba, ba kai ne fa babana ba, wani ɗan garin da magaran ne babana. Ai da auren ka mamanmu take bin maza, haka ta yi ciki na ta haife ni, kai kuma tana kana ta murna an maka haihuwa, nan kuwa baka san wayo muka maka ba. Ha, kun gansa ko ƙato da shi, mun yi masa wayo. Haka fa mamana ta sa ni a gaba sai da muka yi wa Malik asiri ya daina kula kowa na gidansu, ko cikin Meroja ai mun so kifar da shi. Bokan ya ce mu bari ta haihu sai a kashe yaron da uwar, amma da yake tsinannen bokan da muka koma sai cewa ya wai shi ya tuba ya bar wannan harkar. In ji mai ciwon haƙori. Malik, ba ni kuɗi kaji, maza maza ba ni kuɗi na koma garin bokan can. Ai a yau sai na kuma mallake ka. Lallai yau ma dole sai na mallake ka. Sai ni shegiya mara uba, sai ni yar iska mai neman wasu mazan ina da aure na. Haka ta fita daga harabar gidan tana ta tonawa kanta asiri abin da suka aikata ita da mamanta. Da dama mutanen wajen mamaki ne ya hana su magantuwa. Masu raunin zuciya kuwa har sun fara kuka, haka yan ɗakin su Sabira ma kukan suke yi. Baban su kanshi sai da ya kwalla yana nadama da dana sanin zama da irin wannan macen mara tsoron Allah da yi. Maryam kan kasa motsi ta yi, sai Malik kawai take bi da ido, ashe kenan duk abin da ya asiri ne ke ɗawainiya da shi. Allah sarki hikima, Allah sarkin hikima, da har ya gama zarginsa da cin mutuncinsa bai furta kalmar saki ba a tsakaninsu. Haka ko bayan tafiyarsu mama ta so a raba auren, amma Abba ya hana. Kuma ko da suka cika shekara 4 mama ta kuma ta da zancen a raba auren, amma ita Maryam ɗin ta nace, ta ce a barta ta yi zama da aurensa har ta mutu. Ita bata fidda ran wata rana zai dawo ya nuna kuskurensa ba, ashe ma komai yayi ba a hayyacinsa yake ba. Allah sarki. Kusa da shi ta karasa ta shiga da shi ma ya mutuwar tsaye yana mamakin duk abin da Sakina ta faɗa tana aikatawa. Kama hannunsa ta yi ta jingina da dantsan hannunsa tana sauke ajiyar zuciya. Yana ranar haka aka yi sa sukuku, kowa na gidan yana cikin al'ajabi da mamaki. Amare masu zuwa wankin kai sai ba a samu damar zuwa ba, gashi har da Jidda kanwar Sakina a cikin amaran. Haka ta yi ni kuka da dan wasu abubuwan da uwar ke yi duk da sanin ta dama. Da dare haka Baba Gana ya sa aka kuma taruwa a babban falon gidan. Bayan an yi addu'o'i sannan aka yi dogon jawabi, sannan aka shiga tattauna batun da ya tara su a gun. Maganar abin da ya faru da safe shi aka maimaita wa manyan gidan da ba su sani ba.
Shigowar Gimba ne ya ɗauki hankalin Malik, ya bi su da kallon mamaki. Bayan ya gaida mutanen ciki ne ya miƙa wa Malik hannu suka yi musabaha. Daga nan ne Saddiku ya ɗora musu da nasa bayanin, sannan shi ma Gimba ya ɗora da nasa akai. Kowa ya yi mamakin faruwar wannan abin, sannan an jinjina wa Saddiku namijin ƙoƙarin da yi. Mama da Abba sun masa godiya sosai. Malik da Ahmad kuwa saka shi suka yi a tsakiya suka rungume su, suna jin wata ƙaunarsa na ratsa su. Ba a tashi taron ba sai dare sosai. Kowa ya fito ya nufi gidansa. A hanya Malik ya tara Maryam yana tsare ta da ido, kai da kai kawai da kai tai tana jin nauyinsa da ƙaunarsa. Amma fa duk da haka dole ta ɗan garasa ko da yaya ne. Sai magana kenan Kausar ta ƙaraso wajen nasa, hannun Maryam ta kama tana kallon Malik ɗin da ya tsare ta da ido. Dariya ta yi a ranta sannan ta ce masa, "Idan kana son kasancewa da ita ka yi sabon bibiko, idan na ji tausayinka sai na baka ita, idan kuma na ga dama ta koma inda ta fito." Hararar wasa ya mata yana shafa kansa, juyawa ya tafi bai musu magana ba. Dan ya kula ita da mama bakin su ɗaya, dan da yamma mama cewa ta yi Jahun za ta mai da Maryam suna komawa, don haka ya zuba musu ido ya ga iya gudun ruwansu. Abin da ya sani shi dai ba wanda ya isa ya raba sa da ita, idan kuma suka yi wasa a can za ta tare ne a ɗakinta da wani cikin. Ƙayataccen murmushi ya saki yana shafar kansa. A hanya suka haɗu da Ahmad, tambayar sai yi ko ya ga Kausar. Malik ɗin ya amsa mai da bai ganta ba, yana kallon yadda gaba ɗaya fuskarsa ta sauya. Riƙe dariyarsa ya ce, "Me ya faru ne? Naga kayi wani iri kamar sabon maraya." Tsaki Ahmad ɗin ya ja yana cije bakinsa ya ce, "Mata sai a hankali wallahi, idan ana shagali wai sai a manta da batun miji. Na gaji wallahi, duk inda take a daren nan ma dole ta zo ta ji da ni, dan ba zan iya ba gaskiya." Ya ƙara shi da kalar tausayi. Kai Malik ya langwabar cikin nashi kalar tausayin da ya sanya yayin nasa zai goyi bayan sa ya ce, "Allah sarki ni. Ai kai ka ji daɗin kama da taka matar tana kula da kai, ni kuwa yanzu babu tsuntsu babu tarko, wanda nake saka ran zan samu nutsuwa da ita, waɗanda suka fi ni iko da ita sun hana ta kula ni. Ni yanzu ban san ma yaya zan yi ba." Kama hannun Ahmad da yake bin sa da kallo cike da tausayi ya ce masa, "Dan uwana, kai kaɗai zaka min wannan taimakon, kai hanyar da Maryam za ta zo ko masauki na ne yau. Dan Allah, idan ba haka ba ni ma kafin safiya komai zai iya faruwa da ni, kai kaɗai ne ƙwarin gwiwata yanzu, ka ji ko dan uwana?" Kafaɗa sai ya ɗan dafa cike da tausayin sa ya ce, "Ba ni 'yan mintuna mu shiga gidan tukunna, kar ka damu kana tare da ni ai, je ka masaukin naka." Kai ya ɗan sunkuyar alamun kunya da jin nauyi yana sakin murmushin nasara. Tallake sa Ahmad ya ce, "Kamar gaske wai yake jin kunya ta, maza je ka yanzu za ta zo, ka ta autan ya Ahmad da mama da Abba." Rungume sai sannan suka yi sallama ya tafi cike da nishaɗi abinsa. Har ta kwanta ta ji wayarta tana ƙara, ita ta ma manta bata kashe ta ba da za ta kwanta ɗin. Dubawa ta yi ta ga sunan yaya Ahmad ne akai. Dagawa ta yi cike da mamaki bayan ta gaishe sai ya ce, "Ki turo min Kausar yanzu nan, sannan ki wuce masaukin Malik, baya jin daɗi. Dan ɗazuma ya ce sai da ya je kemis, ki je ki ga jikin nasa." Gabanta na faɗuwa ta ce, "Ya Ahmad, me yake damunsa? Jikin nasa ne bai yi tsanani ba? Jikin nasa dai bai yi tsanani ba ko dai asibiti za a tafi ne?" Murmushi ya ce, "A'a, da sauƙi fa, kwantar da hankalinki, kawai dai yana buƙatar wani a kusa da shi ne saboda dare, ki je dai yanzu." Amsa masa ta yi da to, jikinta sai rawa yake yi ga wani irin tsoro da ya kama ta. Hijabi ta ɗora akan doguwar rigar jikinta da sauri ta fita daga ɗakin, ko wajen mama bata je ba. Ɗakin su Kausar ta shiga, ta fito ta tado da ita, sai da suka fito sannan ta faɗa mata saƙon yaya Ahmad ɗin. Ita kuma ta nufin inda Malik tarawa ta yi babu kowa a ciki, har ta juya kuma ta ji alamar taɓa ƙofa, ganin sa ya fito daga ban ɗaki daga shi sai tawul ɗaura a ƙugun sai sa ta ɗauke kai tana neman wajen zama. Bai mata magana ba sai da ya rufe ƙofar ɗakin sannan ya zo inda take. Zama ya kusa da ita yana binta da wani kallo ƙasa ƙasa. Ƙasa ta yi da kanta da sauri, "Ya jikin naka? Ya Ahmad ya ce baka jin daɗi, me yake damun ka?" Mararrace mata fuska ya ce, "Ba dole na yi rashin lafiya ba tunda an ƙi kula da ni, tunda na samu sauƙi baki yarda mun haɗu ba. Ko ɗazuma sauran kaɗan na samu nutsuwa aka katse ni, kuma yanzu sai a bar ni ni kaɗai na kwana don ɗaukar alhaki." Murmushi ta yi ta ce, "Ashe kenan lafiyar ka kalau, to sai da safe, ai dai na zo na ga yadda kake ɗin." Tana shirin miƙewa ya saurin kamo hannuwan nata ya janyo ta jikinsa, shinshinar ta yake yi duk da tana cikin hijabi, amma jin ƙamshin ta yake yi kamar zai zautar da shi. Numfashi suka sauke a tare, janta a jikinsa yayi ba ƙaramin dagula mata lissafi yayi ba. Hannunsa ya tusa a cikin jikin nata ya fara shafa jikinta ta ko'ina, wani irin gantsare masa ta yi tana sakin ajiyar zuciya tana ƙara shige masa jikinsa. Kwantar da ita yi bayan ya zara igiyar rigar da take jikin nata, nan da nan kuma lamari ya fara sosai. Daren ranar suka raya shi da tsaftatacciyar soyayya. Bayan sun tsaftace jikinsu ne kuma wai za ta sa masa bori har da kukanta. Kwanciya ya janyo ta jikinsa tare da cewa, "Matsala ta da ke gulma, ɗazu fa kin kusan cinye mini ɗazu fa kin kusan cinye mini leɓe na daga cewa a yi gwaji, ashe ke ba haka ma kika iya ba.
Kawai sai ki nemi kai ne, sai ki nemi kai ni Maraɗi, har wani ihu kike mini fa. Washe gari da safe aka tashi da mummunan labarin mutuwar Baba Gana. Ashe tun daren yake fama da ciwon ciki. Da za a kai shi asibiti ya hana, ya ce ai ya san ko ya je ko bai je ba tashi zai yi ba. Tunda shekarunsa sun ja, me zai zauna kuma ya yi bayan Allah ya gama cika masa burukansa? Haka aka yi jana'izarsa aka watse, sai dai taron biki an fasa shi, za dai a ɗaura aure da zarar an yi sadakar bakwai. Kowane ango zai ɗau matarsa su tafi inda za su zauna. Ranar da aka yi bakwai kuwa kowa ya ɗau matarsa. Sadiku sun wuce Kaduna inda ya samu aiki da ma'aikatar ilimi, su mama su ma sun dawo gida. Sati ɗaya ya rage Malik ya koma inda aka tsaida magana akan Maryam za ta ƙarasa karatunta a can Egypt a wajen Uncle Malik. Shi kuma idan ya samu lokaci zai na zuwa, idan ta gama kuma sai ta koma can wajen nasa. Bayan wata ɗaya da komawar tasa, ƙungiyar ƙasar da yake wa da suke bol tare da shi ta siye shi akan kuɗi masu daraja. A lokacin su biyu ne suka shiga ƙungiyar lokaci ɗaya, shi da wani shahararren ɗan wasa. Bayan shekara ɗaya da rabi abubuwa duk sun canza. Simra ta zama 'yan mata, don yanzu shekarunta kusan ta ci kusa shiga shekara 9. Haka Sultana, amma duk suna tare ne da mamansu a can ƙasar da take karatu. Sai dai ita har zuwa lokacin bata koma haihuwa ba, duk da matsayinta na babban likita kuma ƙwararriya, amma ba za ta safafa bincike akan me ya tsayar mata da haihuwar tata ba. Ta bar hakan a matsayin wani kaddara nata ne, kuma ta san haka Allah ya so ya ganta. Ranar wani Asabar su Maryam sun shiga club don akwai wasan da za a yi a tsakanin Najeriya da can ƙasar da take din. Suna wajen da aka tanadar wa iyalan yan wasan ita da yaran. Jiya ta yi an taba ta ta baya, ta juyo da sauri sai ta yi karo da wata yarinya mai kyau da ita. Murmushi ta yi ma yarinyar ta ce, "Ƙawata, ya sunanki?" Da Turanci ta yi wa yarinyar magana, amma sai ta ji ta bata amsa da Hausa. "Sunana Maryam, ke ce Meroji ko? Abinmu ya ce aiki antinmu ce, kullum sai mun yi shirarki a gidanmu. Mamanmu sai ta yi ta faɗa, amma yanzu ta daina da abin ya yi mata faɗa." Murmushi Maryam ta yi ta shafa kanta ta ce, "Ina abban naki da maman naki suke?" Nuni ta yi mata da kujerar bayanta, ido ta zaro tana dafa bakinta cike da maɗaukakin mamaki ta ce tana kallon Fahad. Murmushi yayi ya taso ya ƙaraso inda take shi da wata mata. Hannu ta miƙa wa matar da take mata kallon sama da ƙasa. Ko ba a faɗa ba ta san wannan ce Merojin da suka sha fama a kanta ita da mijinta. Matar da ta fi tsana a rayuwarta. Sai da Fahad ɗin ya ɗan taɓa ta sannan ta ƙaƙalo murmushi ta miƙa wa Maryam ɗin hannu suka yi musabaha. Kallon Fahad Meroji ta yi ta ce, "Tab, rai kan garai lallai ma. Malam Fahad, kana gari ashe, amma shine aka manta da babu mu gaba ɗaya." Dariya ya ɗan yi kawai yana shafa kansa. Gani yayi Merojin ta wani mahaukacin sauyawa, ta ƙara kyau da cika. Kawar da batun yayi ta hanyar kamo hannun Ikram yana tambayar ta ya sunanta. Dagowa ya kalli Maryam ɗin ya ce, "Amma yaranki ne waɗannan ko?" Ya nuna Ikilas da Ikram. Kai ta gyaɗa masa tare da nuna masa Sultana da Simra ta ce, "Ga babbar su nan. Simra sai mai binta Sultana, sai waɗannan 'yan biyu." Baki ya riƙe ya ce, "Lallai Maryam, yanzu ke ce da waɗannan yaran? Gaskiya an daɗe ba a haɗu ba. Tun fa a secondary. Ina Salma, ta yi aure ita ma ko?" Daga nan kuma sai shiri ta ɓalle tsakaninsa da matarsa da take gefensa, sai hararan Maryam ɗin take yi. Ita fa bata ga abin so a jikin wannan ba, banda uwar hanci da manyan idanuwa. Bata ga abin kallo ba sai dai ko farar fatar. Ya tsana fuska ta yi ta mai da kallonta ga wasan da ake bugawa. Ihun da aka saka ne suka su mai da hankalin su kan wasan. Najeriya ce ta ci ƙwallo na biyu kenan, sai yanzu da MB Saji ya ciyo wancan garin ƙwallo ɗaya. Duk da kowa ya san yaƙi ya ci abokin hamayya ne don 'yan ƙasarsu ne, amma ya samu damarmakin da zai cinye su cikin ruwan sanyi. Sai yanzu da ya ga an kusa tashi shine ya yi musu ci ɗaya don kar a tashi da abin kunya. Murmushi matar Fahad ta yi ta ce, "Kai, mutumin nan yayi wallahi ƙarshe ne shi wajen buga ƙwallo. Ina yin ka MB." Ikram da ke kan cinyar Fahad ta ce ta daka wani tsalle ta fita daga wajen ta faɗa cikin filin. Daidai shi ma Malik ya juyo aikuwan ta ɗane sa. Ganin haka su ma yaran sauran yaran suka fito da gudu suka tsane su suna murna. Baki sake matar Fahad ɗin take kallon yaran, haka shi ma Fahad ɗin da yake bin su da kallon mamaki. Daman sun san shi ne? Kallon Maryam da take ta faman sakin murmushi da farin ciki yayi ya ce, "Wai sun san shi ne daman? Shi ne faɗan ƙwallon da duk wani ɗan Afirka yake son ko da haɗa ido ne da shi. Na ga yaran ki sun je wajensa kuma shi ma da alamun sanayya mai ƙarfi a tsakanin su." Kuma kallon Malik ta yi sanan ta kalli Fahad ta ce, "Ai babu sanayya a tsakanin su, uba da 'ya'yansa ne, sai dai shakuwa da ƙauna. Babansu ne shi kuma shi ne mijina." Baki sake suke kallon ta dan ba su yi zaton ta san shi ba ma. Kafin wani ya kuma cewa wani abu har an busa alamar ci gaba da wasa, dan ba fi saura mintuna 15 ba a tashi. Yaran ne suka dawo suna ta tsalle suna faɗa wa mamansu daɗin ya ce ana tashi za su tafi yawo. Murmushi Ta yi musu kawai suka ci gaba da kallon wasan da sauran mintuna kaɗan a tashi da kashi. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.